Albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ina tafe ne da wasu maganganu wanda suka keɓanta, ko kuma in ce suka yi magana akan mata. Mace kamar chocolate ce, abinda aka fi so shi aka fi kulawa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ma khairun min nisa'i, me kike gani yafi alkhairi ga mace? Ta ce, Allah tara rijal wala ya raihana, kar ta ga maza, kar maza su ganta, ma'ana ba tare da hijabi ba, domin idan mace da hijabi ta ko'ina za ta iya shiga inda ya dace da shari'a. Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta sa hijabi, ta kuma je masallacin Annabi, ta iske sahabbai, ta yi musu huɗuba, sannan kuma ta yi musu jawabi, ta bi gida-gida, ta je wajen Gadir Ƙum, an je da ita Uhudu, sannan an je da ita kusan ma ko'ina. To kaga yanzu wannan koyarwa ita ce za ta zama tsira ga mace duniyarta, kuma tsira gare ta lahirarta. Macen da ke fita da gangar jikinta ko adonta, ko ta bayyanar da wani ɓangare na gangar jikinta ko wani abu mai kama da haka, akwai abubuwa huɗu wanda idan mace ta bayyanar da jikinta za su kasance sun zama kamar wani gibi ne a tattare da ita. Na farko shine ta zubar da mutuncinta tun a nan duniya, sannan kuma ta saɓa ma Allah, sannan kuma ta ɗauki alhakin maza, sannan gobe ƙiyama za ta ga sakamako na rashin bin umarnin Allah da suturta jikinta. Amma ban sani ba ko irin waɗannan ƙa'idojin ne al'umma ba ta so, shi yasa suke gaba da gidan Annabi. Suna ganin dan me mace za ta sa hijabi, dan me mace za ta yi intizami da hijabi, dan me za ta zama mai kunya, dan me za ta zama mai kamewa. Shi yasa za ka ga masu kira zuwa ga 'yancin mata ɗin nan, abin da suke kira a gare shi kenan shine mace ta bayyana a ganta yadda take, kuma wannan yana da matsala. A lokacin da mace take fita da gangan jikinta rana na haskata, to akwai wani sinadari wanda yake jikin fatar mace wanda 'yan shekaru kaɗan zai mai da jikinta kamar leda. Za ta yamutse, ta yamutse ta ko'ina kamar leda. Hasken rana haka zai mai da jikin nata. Amma idan tana saka hijabi, to ko shekara 60 in ta cire tufafin, za ka ga jikinta gwargwado, alhamdulillah. Kaga tun daga duniya kenan. Sannan kuma a hankalce, abinda ake so ai shi ake adanawa. Allah ta'ala yana son mata saboda darajar su ɗaya da maza, amma saboda halittar da ya yi musu da yanayinsu sai ya ce su shiga cikin hijabi. Wannan hijabin shine ainihin kare mutuncinsu, ba takura su Allah ya yi ba. Wanda yake ganin hijabi a matsayin takurawa, to kamar ya zargi Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ya ce Allah azzalumi ne, ya ƙaƙaba wa mata zalunci, ya danƙara musu hijabi. Don wasu abin da suke cewa kenan. Suna ganin kamar mu ne wai muka ƙaƙaba wa kanmu, ko kuma a'a malamai sun ƙaƙaba mana kurum. Allah ne ya ce su yi. Sayyada Fatima har ta koyar da yadda ake yi. Amma kuma sai wasu suna ganin kamar wata azaba ce a ce su sa hijabi, alhali shi ne rahama ɗin. Amma da yake ita duniya yanzu ba ta son gaskiya. Kamar yadda muka ce, abin da aka fi so shi aka fi kula da shi. Mun sha ba da wannan misali. In ka sayi kwalin cingom ko kwalin minti, to sai ka ɓare kwalin, sannan ka fito da shi leda-leda, sannan ka ɓare ledar, sannan ka fito da ƙwayoyin chocolate ɗin, sannan ka warware ƙullin chocolate ɗin, wani ma ka gan shi har linki biyu, sannan kuma sai ka kai ga chocolate ɗin. Me yasa ake yin haka? Saboda ana son chocolate ɗin ta zauna yadda take. To haka nan Allah ta'ala ya alƙinta mata, ya adana saboda su zama suna nan da karsashinsu a kowane lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, wato mace kenan a ɓangaren hijabi. Ina fata waɗannan ɗan shawarwarin da muka ba da zai zamana cewa ya kawo sauyi ko kuma ya kawo gyara ga al'umma wanda muke ciki a yanzu. Insha Allah iya abin da muke tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin.
Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muke gabatarwa a wannan tasha namu mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.